بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjid Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau safiyar Asabar 6 ga watan Al-Muharram shekara ta 1443, wanda ya zo daidai da 14 ga watan 8 miladiya ta 2021. Ba za mu samu damar yin muwatsa ba saboda ina so mu gama hadisin da muka ɗauko shi ma a lu'ulu'u yau Allah idan ba ka ba za mu ta gugutsara shi ma. A sati biyu da ya gabata, wancan Asabar mun ɗauko magana kan babi na 63, hadisi na 86, babu istihqaqul wali al-ghashi li ra'iyatihi an-nar, babun cancantuwar wali, shugaba wanda ya kasance alghashi, maha'inci, li ra'iyatihi, ga wanda yake shugabanta, annara, wutar jahannama. Dukkan wani shugaba da ya ha'inci wanda yake jagoranta, to kuma shi tace wutar jahannama. Hadithu Ma'qil bin Yasarin, hadisin da malika shine hadisin Ma'qil bin Yasar an Ubaidullah bin Ziyad, daga Ubaidullah Ibn Ziyad cewa ada anna Ubaidullah Ibn Ziyad adahu fi maradi alladhi mata fihi. Ubaidullah Ibn Ziyad ya ziyarci Ma'qil ibn Yasar a jinyarsa da a wannan jinyar bai samu daman ya tashi ba, Allah ya ɗauki rayuwarsa. Faqala lahu Ma'qil, sai Ma'qil ibn Yasar yake ce masa, inni muhaddithuka hadithan samituhu min rasulillah. Yace zan karantar da kai wani hadisi da na ji shi daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Samitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, da kunnina na ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ma min abdin, ba za a taɓa samun wani bawa cikin bayin Allah ba, istar'ahu Allahu ra'iyatan, Allah madaukin sarki ya bashi kiwo na wani abin da zai kiwata. Kenan Allah madaukin sarki ya bashi jagorancin al'umma, Allah madaukin sarki ya bashi shugabancin al'umma. Falam yahudha bi nasihatin, bai kiyaye ta da adalci ba, kenan bai musu nasiha ba. An-nasiha shine al'adlu, bai kewaye su da adalci ba, illa lam yajra hatil janna, face wannan shugaban idan ya kuskure mutu a wannan yanayin ba zai ji kanshin aljanna ba. Wannan shine hadisin da muke kai. To shi wannan hadisin yana cikin Sahih Bukhari hadisi na 7150, sannan yana cikin Sahih Muslim hadisi na 142. Akwai wata riwaya daban ta shi wannan hadisin da take cikin Sahih Muslim, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan, ba za a taɓa samun wani bawa Allah madaukin sarki ya bashi kiwon al'umma ba, ya mutu yauma ya mutu. Annabi yake cewa diran da ma zai mutu ya mutu, ko kuma diran da mutuwa ta riske shi ta riske shi, wa ghashil ra'iyatihi, alhali yana ha'intan al'ummar da yake kiwata, illa harrama Allahu alaihi aljanna, face Allah madaukin sarki ya haramta masa ma aljannar. Kaga a ruwayar da ke cikin Bukhari sai yake cewa illa lam yajra hatil janna, face ba zai ji kanshin aljanna ba. A ruwayar Muslim manzo Allah sai yake cewa illa harrama Allahu alaihi aljanna. Kanshin aljanna da manzo Allah ya ce ba zai ji ba a ruwayar Bukhari shine aljanna ce ma ba zai shiga ba, Allah zai haramta masa ita a ruwayar Muslim. Akwai ruwayar da ke cikin At-Tabarani ta shi wannan hadisin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa arafuha yujad yawm al-qiyamati min masirati 70 aman. Manzo Allah ya ce kuma kanshin aljanna, a ruwayar Bukhari yake cewa ba zai ji kanshin aljanna ba, a ruwayar Tabarani manzo Allah yake cewa kuma kanshin aljanna a ranar kiyama ana jin sa daga nisan tazarar shekara 70 kamun ka zo ƙofar aljanna. Idan inda kake daga nan zuwa ƙofar aljanna tafiyar da ta rage tafiyar shekara 70 ne, to mutum daga nan zai fara jin kanshin aljannan. Amma shi wadda shugaban da ya hayyanci al'ummar sa, to daga inda ya rage masa ya je ƙofar aljanna saura tsawon tafiyar shekara 70, to daga nan ba zai ƙara jin ƙanshin aljanna ba, a ruwayar Tabarani.
Akwai ta riwaya daban ta shi wannan hadisin da take cikin Sahih Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yastari Allahu abdan ra'iyatan. Allah ba zai ba wani bawa kiwon al'umma ba hina ya mutu, hina ya mutu, a ran da zai mutu, wa ghashin laha, alhali yana ha'intatta, illa harama Allahu alaihi aljanna, face Allah sarki ya haramta masa aljanna. Akwai ta riwaya ta banta shi wannan hadisin yana cikin Sahih Muslim shi ma. Manzo Allah yake cewa ma min amirin, ba za a taɓa samun wani amir jagora ba, yali amral muslimin, ya jagoranci al'amarin musulmai, thumma la yajhad lahum, a samu yayi sakaci, bai yi ƙoƙari iya ƙoƙarin da ya kamata a kansu ba, wayan sah, kuma bai yi adalci a kansu ba, illa lam yajid, illa lam yadkhul ma'ahumul janna, face su wannan tawagar da ya shugabanta, tawagar da ya jagoranta, bai musu nasiha ba, bai kiyaye musu haƙoƙinsu ba, za su shiga aljanna, shi kuma ba zai shiga aljanna tare da su ba. Mazala ce su ɗin illa lam yadkhul ma'ahumul janna, face ba zai shiga aljanna tare da su. Haka kenan shi zai su za su shiga aljanna, amma shi ba zai shiga aljanna ba. Allah karfa mana asiri. Akwai riwaya daban tana cikin Sahih Bukhari na shi wannan hadisin shi ma, hadisi na 7151. Manzo Allah yake cewa ma min walin yali ra'iyatan, ba za a taɓa samun wani wali gwamna ba. Wal shine ake cewa gwamna, yasa aka ce wani gwamnan wani a gari kaza, wani Muawiya, wali Usman a gari kaza. To ba za a taɓa samun wani gwamna ba yali ra'iyatan minal muslimin, ya jagoranci shugabancin musulmai, fa ya mutu huwa ghashin lahum, shi wannan gwamnan ya mutu yana wannan shugabancin, amma sai dai yana ha'intan wannan musulman, yana ha'intan wannan bayan Allah da yake shugabanta, illa haramallahu alaihi aljanna, face shi ma Allah sai ya haramta masa shiga aljanna. Akwai riwaya daban tana cikin At-Tabarani ta shi wannan hadisin. Manzo Allah yake cewa falam ya'dul fihim, a samu gwamna yana shugabancin al'umma, yana jagorancin al'umma, sai kuma falam ya'dil fihim, ya zama bai adalci ma wannan mutanen da yake shugabanta ba, illa kabbahu Allahu ala wajhihi finnar, bayan ba zai shiga aljanna ba, to ga makomarsa. Manzo Allah ya ce face sai Allah mada sarki ya kifa fuskar sa cikin wutar jahannama. Bayan ba zai shiga aljanna tare da wanda ya shugabanta ba, a cikin wutan ma ba za a bar shi haka ba. Manzo Allah ya ce face sai Allah ya kifa fuskar sa cikin wutar jahannama. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari a juzi na 13 shafi na 199 yake cewa sababin da ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta a wannan abin, ji Al-Hasan al-Basri ya ce saboda galibi in za a irin wannan shugabancin na zalunci, zaka samu ana zubar da jinanan al'umma, ana zubar da jinin al'umma. Duk shugaban da ya zama ba adali ba ne, ba shugaba ne da yake ƙoƙarin kiyaye haƙoƙin al'ummarsa ba, zaka samu akwai as-safaku dima, in ji Hassan al-Basri, akwai zub da jini da shi shugaban yake wa al'umma. A sannan wannan riwayar ta Al-Hasan al-Basri da yayi wannan dalilin yasa Hassan al-Basri wannan maganar, ya ce abin da ya faru shine lamma qadima alaina Ubaidullah Ibn Ziyad, Ubaidullah Ibn Ziyad wanda muke magana akan hadisin sa yanzu hakan nan, abin da ya faru ya faɗi wannan hadisin shine wata rana ya kawo mana ziyara, lamma qadima alaina Ubaidullah Ibn Ziyad amiran amarahu alaina Muawiya. Ubaidullah Ibn Ziyad, shi wannan hadisin da ke cikin Lu'lu, asalin yadda ya faru, kaga ana magana ne akan Ubaidullah Ibn Ziyad ya kai ziyara ma Ma'qil ibn Yasar lokacin mutuwarsa ba. To abin da ya faru asali shine Hassan al-Basri ya bayar labarin yadda asalin abin ma ya taso, shi Ma'qil ibn Yasar ya faɗi wannan hadisin. Abin da ya faru Al-Hasan al-Basri ya ce shine lokacin da aka turo mana Ubaidullah Ibn Ziyad a matsayin gwamna, Muawiya shi ya shugabantar mana shi a matsayin gwamna. Da haka amma sai ya kasance shi Ubaidullah Ibn Ziyad gulaman safihan, yaro ne yana da wauta. Aka turo shi a matsayin gwamna, gashi yaro ga wauta. Da ya zo gwamna garinmu bai da aiki illa yasfiku dima safakan shadidan. Kawai sai zama bai da aiki sai kashe mutane yake. Kisan ma mai tsaye yadda kasan Alhajjaj ibn Yusuf as-Saqafi yayi, shi ma haka yake wannan aikin. Ga yarinta ga wauta. Sai zama bai da aiki sai zub da jina ne. Kaga sai Hassan al-Basri ya ce shugabancin galibi yana jawo zub da jina ne. To shi Ubaydullah Ibn Ziyad aka turo shi gwamna, sai zama bai da aiki sai zub da jina ne yake, zubar da jinanin ma, zub da jinin ma mai yawa. Wa fina Abdullah Ubaydullah ibn Abdullah ibn Ma'qil al-Mazani. A lokacin a cikin mu sai aka yi sa akwai sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Ma'qil al-Muzani, fa dakala alaihi dhata yawmin.
Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi ibn Ma'qal sai ya shigo wajensa wata rana, ya shigo wajen shi Ubaydullah Ibn Ziyad a matsayinsa na gwamna. Fa qala lahu, sai ya ce masa, intahi amma araka tasna'u. Yace ya kai Ubaydullah Ibn Ziyad, dan Allah abin da kana yi na zubda jinanan al'umman nan ka daina, ka bar shi. Fa qala lahu wa ma anta wa zaka. Sai shi Ubaydullah gwamna sai ya kalli sahabin Annabi sai ya ce, to kai me ya hada ka da abin nake yi? Ina ruwanka da abin da nake yi? Me yasa ka cikin harkata? Me yasa ka cikin sabgata? Thumma kharaja ila masjid. Shi Ma'qal Abdullahi ibn Ma'qal sahabin Annabi sai tashi sai ya fita, bai tsaya ko ina ba sai ya tafi masallaci. Da ya tafi masallaci sai su wa'annan tawagar gwamnan da mutanen gari suke cewa ma kunta tasna'u bi kalami hadha safihi ala ru'usin nas. Suka ce kai sahabin Annabi ne, me zaka je ka tsaya ka faɗa akan wannan wawan? Me zaka je ka tara mutane ka faɗa akan wannan wawan mutumin da aka turo shi gwamna bai da yake sai kashe mutane? Me zaka tara mutane ka faɗa musu? Faqala lahu, sai yake cewa ma kana indi ilmin fa hababtu an amuta hatta aquluhu ala ru'usin nas. Yace to ni da na kasance ina da wani ilimi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, bana so kuma na mutu face sai na faɗi wannan ilimin a cikin taron mutane kowa ya ji abin da zan faɗa, saboda kada Allah maɗaukin sarki ya kama ni da laifin na ɓoye ilimi ban faɗa ba gashi har na mutu. Yayi wannan maganar bai ɗau lokaci ba sai ya kwanta jinya. Shi wannan Ma'qil ibn Yasar da ya kwanta jinya shine sai shi Ubaidullah Ibn Ziyad gwamnan kenan sai ya je duba shi a matsayinsa na sahabin Annabi, ya ji bai da lafiya. Da ya je duba shine ruwayar da take nan cikin Lu'lu'ul Marjan kenan, shine yake cewa na je duba Ubaidullah Ibn Ziyad, Ubaidullah Ibn Ziyad ya je duba Ma'qil ibn Yasar, sai yake cewa na ji manzo Allah na cewa ma min abdin yastar'ahu Allahu ra'iyatan. A wannan ruwayar kuma yayi ne da Abdullahi abin nan ma abin Abdullahi ibn Mughaffal, Abdullahi ibn Ma'qil al-Muzani. A wannan ruwayar da take cikin ruwayar da Hassan al-Basri ya kawo ba Ma'qil ibn Yasar ba ne, Abdullahi ibn Mughaffal al-Muzani ne. Allah ya sa mu gane. To sai malamai suka ce ya za mu da wannan ruwaya? Suka ce zai dukkan su bi kowa irin wannan abin ya faru da shi. Ya faru da Ma'qil ibn Yasar, ya faru da Abdullahi ibn Mughaffal al-Muzani. Dukkan su biyu sahabban manzon Allah ne, kuma dukkan sun ga barnar da yake, kuma kowa ya gaya mara cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min abdin yasallahu istar'ahu Allahu ra'iyatan, ba za a taɓa samun wani bawa Allah ya ba shi shugabanci ba ya ƙi kulawa da haƙƙin da yake kansa, al'umma ya ƙi musu adalci, face ranar kiyama sai Allah ya kifa fuskar sa cikin wutar jahannama. Ibn Battal a cikin sharhin da ya Sahih Bukhari nashi yake cewa hadha wa'adun shadidun ala a'immatul jur. Yace wannan hadisin wani jan kunne ne mai tsanani, narko ne mai tsanani akan shugabanni azzalimai. Dukkan wanda Allah madaukin sarki ya ba shugabanci sai ya ha'inci al'umma, ya zalunce su, to ya fuskantar da kanshi zuwa ga abin da ya dace Ubangiji ya masa na zalunta al'umma ran tashin kiyama, na Allah ya hana shiga aljanna abu na fari, kuma sannan Allah ya kifa fuskar ta cikin wutar jahannama, saboda Allah ya bashi jagorancin al'umma mai tsada, al'umma mai daraja, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ya tozata su, ya ci amanar su. To tunda ya ci amanar al'umma mai tsada, Allah madaukin sarki ya dace shi ma ya hana shiga aljanna, sai dai kifa fuskar ta cikin wutar jahannama. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Irin wannan al'ummar aka baka shugabancin ta, al'umma ce mai tsada a wajen Allah. Idan ka ci amana to Allah ba zai barka ba. Ranar kiyama Allah zai haramta maka shiga aljanna, sannan Allah madaukakin sarki zai kifa fuskar mutum a cikin wutar jahannama. Allah karfa mana asiri. An-Nawawi a cikin sharhin da yawa Sahih Muslim juzi na farko shafin 407 yake cewa wannan hadisin jan kunne ne shi ma mai tsanani ga dukkan mutumin da Allah sarki ba shugabanci, amma ya za a iya zama bai musu nasihar ba? Me ake nufi da falam yunsah lahum, bai musu nasiha ba? Annabi yake cewa wa nasihatuhum li maslahati dinihim. Abu na farko, duk shugaba ya tabbatar da ya kiyaye al'umma addinin su. Babu wani musulmi da ya samu tangarda, ya samu matsala, ya samu wani tasgaro a cikin gudanar da addininsa, babu wannan musulmi. Sallolinsu an kiyaye musu, karatunsu an kiyaye musu, zakkarsu an kiyaye musu, aikin hajjinsu an bashi kulawa, duk wani abu da ya shafi addini to.
To shi gwamna ko shi shugaba ya tabbatar da ababin addinin al'umma ba su da matsala, ya kiyaye musu addinin su 100% ta wannan gefen. Abu na ɗaya. Abu na biyu, Imamu ne cewa duniyahum, al'amuransu na duniya, cin su, shan su, zaman lafiyarsu, tsaron su, kazan su, duk abin da ya shafi rayuwarsu da lafiyarsu a al'amuransu na duniya, a tabbatar da an kiyaye musu. Duk wanda ya ha'ince su a wannan, Imam Nawawi yake cewa to ya cancanci Allah madaukakin sarki ya mushi wannan azabar. Allah ka rufa mana asiri. Sannan yake cewa ya ba da kulawa a abin da ya shafi sirrinsu. Sirrinsu, kaga a da shugabanni su ne alƙalai. Mutum zai zo ya maka bayanin cewa ga kaza ya faru da matata, kaza ya faru da ni, ina da matsala kaza. To duk sirrinsu da ya ji, to ya kiyaye musu sirrinsu. Sannan duk wani abu kuma da zai shigar musu farin ciki da duk wani abu da zai kawar musu bakin ciki, to ya tabbatar da ya kiyaye musu. Sannan wa hududihim, idan suka yi abu da ya saba wa shari'a, wanda shari'a ta ba da haddi akai, to a tabbata ana tsaye da wannan haddodin. Barawo in yayi sata a yanke masa hannu, mazinacin yayi zina, idan mai aure ne a jefe shi, idan mara aure a masa bula 100. To shi shugaba daga cikin nasihar da zai yi ya rabu da Allah lafiya, to ya tabbatar da wannan haddodin ana kiyayewa saboda ba da kariya ma mutuncin al'umma da ba da kariya ma dukiyar al'umma. Idan barawo su ɗaya sata aka yanke masa hannu, zai zama darasi gare shi, shi da kuma wanda suke hali irin nashi. Da haka an ba da kariya ma dukiyar al'umma. Idan aka kama wani yayi zina, aka masa bulala 100 a cikin a filin a farfajiyar masallacin Juma'a, dan anguwa ne aka kawo shi aka mai bulala a cikin al'umma, a cikin anguwa, iyayensa, kannansa, yayyansa, ƴan uwan shi, kowa ya ga an ɗaga shi akan duro an masa bulala guda 100 saboda yayi zina ƴar mutane. Shi da masu irin halinsa an ba da kariya ma ƴaƴan al'umma mata akan wannan ɗabi'ar. Da haka to a tabbata ana ba da kariya ma wannan ɓangaren. Sannan wa huquqihim, a tabbatar da babba bai zaluntar ƙanana. Haƙoƙinsu da yake hannun al'umma, yake hannun shugabanni, to a tabbatar da haƙoƙinsu yana zuwa hannayensu, ba a zaluntar su, ba a tauye musu haƙoƙinsu. Sannan wa himayatu hauzihim, dukkan wani abu da ya zama wannan abin house kariya ne gare su na dukiyarsu, kamar inda suke tara kuɗaɗensu, ma'ajiyarsu, baitul malinsu, inda suke ajiye motocinsu, inda suke barin kayansu a musu gadi, ya tabbatar da ya kiyaye musu. Wa mujahadatu aduwwihim, sannan duk wanda zai cutar da su, abokin gaba arni ko kuma wanda ba arni ba amma zai cutar da su, to ya tabbatar da ya kiyaye musu wannan haƙoƙin nasu, kada wani ya zo ya cutar da su, ya zama suna da cikakken zaman lafiya, ba wanda yake zaluntar su. Shi yasa annabi yake cewa duk mutumin da Allah ya ba shi shugabanci ya zo bai kiyaye wannan ba, to ya aikata kaba'ira cikin kaba'ir zunub, sannan ya aikata abubuwa masu halakarwa wanda za su hana shiga aljanna. Muhammad Salihu Usaimin a cikin sharhin da ya sahih Muslim shi ma juzi na fari shafi na 294 yake cewa wannan hadisin fa mu sani ba kawai ya shafi shugabanni manya ba ne, ba ya shafi gwamnoni ba ne. Yace wannan hadisin ar-ra'iyatul amma wa ra'iyatul khassa ne, ya shafi shugabanci babba, ya shafi shugabanci ƙarami. Kar wani ji muna ta magana sai ya ce yawwa ana yi shugabannin ƙasa ba, gwamnoni ba, kansiloli ba, a'a babu. Yace har kai ma da kake shugabanci ƙarami, kai ma ya shafe ka. Me yasa? Yace akwai hadisin da yake cikin Sahih Bukhari, hadisi na 894, yana Sahih Muslim hadisi na 1829. Manzo Allah yake cewa ar-rajulu ra'in fi ahlihi, mutum shugaba ne, jagora ne shi ma a cikin iyalansa. Ina da mata, to ni ma shugaba ne a kanta. Kana da mata, kai ma shugaba ne a kanta. Kana da mata, kai ma shugaba ne a kanta. Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kai ma za a tambaye ka akan shugabancin da kawa matarka. Idan kai ma baka mata nasiha ba, baka mata adalci ba, baka kiyaye ta ba, duk haƙoƙinta gwargwadon hali baka sauke ba, kai ma kana cikin wanda Allah ba zai bari ka shiga aljanna tare da su ba, kuma kai ma za a kifa fuskar ka cikin wutar jahannama. Hadisi ai kowa ya shafe shi ai. Kowa ma yana ciki. Kowa ma yana ciki. Manzo Allah ya ce to bayan namiji, su ma matan ba su fita ba fa, su ma matan suna ciki. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, ita ma matar aure ka tsaya ta ce yawwa yawwa, abin ya maza ya shafa, ke ma kina ciki. Wal mar'atu ra'iyatun, ita ma mace mai kiwo ce fi baiti zawjiha, a gidan mijinta, dukiyarsa, tarbiyar 'ya'yansa, kiyaye masa haƙƙinsa, mutuncinta, darajarta, kada ta fita bata tambaye shi ba, duk haƙoƙinta ita ma mai kiwo ce a gidan mijinta. Wa mas'ulun an ra'iyatiha, ita ma za a tambaye ta kiwon ƴaƴanta, kiwon dukiyar mijinta, mutuncinta da mijinta ya fita kasuwa ya batta, ta kiyaye bata kiyaye, ita ma sai an tambaye ta. Kaga kenan wannan hadisin ya shafi kowa da kowa ne, da shugaba Da mai gida da matar gida, kai har limamin masallaci ma Uthaymeen yake cewa kowa da kowa ma ya shiga ciki. Kowa da kowa, in dai akwai mutane a ƙarƙashin ka, mutum ɗaya ne ko mutum biyu kana jagoranta su, kai ma kana ciki. Dole sai ka musu adalci. Da haka shi yasa yake cewa kowa da kowa ma yana ciki. Yace har ma mutum Allah zai tambaye shi ranar kiyama idan ya sa wa iyalansa kayan kalle-kalle da kayan dish. Yace Allah zai tambaye shi, ya ce idan ya tabbatar da za su yi amfani da shi a ta fuskar da shari'a ba ta yarda da shi ba. Kaga kenan mafhumul mukhalafa shine za su yi amfani da shi ta hanyar da shari'a ta yarda da shi, nan kuma bai da laifi. Allah ya sa muna ganewa. Sannan daga cikin fawaid din wannan hadisin, abu na fari shine shugabanci. Ko mutum ɗaya kake shugabanta, to ka gane abu ne mai girma. Ko da mutum ɗaya aka ce wane kai ne shugaban wane, daga kai sai shi, to abu ne mai girma. Ko da a hanya za a yi tafiya sai aka ce wane to yanzu waye shugaban mu a motar nan, sai aka ce wane ne. Za ku hau NAPEP, sai aka ce to waye shugaban mu daga nan zuwa Monday Market, sai aka ce wane ne. Za ku yi tafiya ku biyu a mota, to wane eh, manzala ya ce masu tafiya su bi shi ɗanu ne, mu nemi mutum ɗaya mana fasinja a hanya mu sa, ko kyauta mu ɗauke shi mu tafi kanan tare. Ce to ba mu tsaya mu ɗauki mutum, sai aka samu mutum aka ɗauke shi a tashan Juni. Aka to za mu ina za ka je? Kano, zo ka shiga mu tafi. Manzala ya ce masu tafiya su uku su ne suka zama tawaga ba, to waye shugaba? Sai aka ce to kai direba, kai ne shugaba. To yanzu wannan direban idan bai kiyaye haƙoƙin wayannan mutane guda biyu ba, shi ma ya shiga cikin wannan hadisin. Da haka duk shugaba kar ya tabbatar da ya ha'inci al'ummarsa ko ya ha'inci wanda yake jagoranta. Akwai hadisin da ta hanyar Abi Tamima, yana cikin Sahih Bukhari hadisi na 7152, yana cikin Sahih Muslim hadisi na 2987. Abi Tamima yake cewa shahidtu Safwan wa Jundaban wa ashabahu wa huwa yusifuhum, na ga huwa yusihim, na ga Safwan da Jundab da al'umma da wanda suke jagoranta yana musu wasiya. Faqalu, sai suka ce hal samita min rasulullahi shay'an? Da suka ji Safwan ya tsananta wajen musu nasiha a matsayin shi na shugaba, sai suka ce shin wai akan wannan abin ka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abu ne akan shugabanci? Qala samituhu yaqul, ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ji Safwan ya ce na ji manzo Allah yana cewa man samma samma Allahu bihi, duk wanda ya aiki a ɓoye dan Allah yanzu yana ba da labari, to ranar kiyama sakamakon aikin da ya shine sakamakon wannan ba da labarin kawai da bai da lada a wajen Allah. Wa man shaqa, duk wanda Allah ya bashi shugabancin al'umma sai ya tsananta musu, ya kuntata musu, ya sa cikin matsatsi, shaqa Allahu alaihi. Wa man shaqa shaqaqa Allahu alaihi yawmal qiyama, wanda ya tsananta al'umma su ma a ranar kiyama Allah sarki zai tsananta masa. Faqalu ausina, sai suka ce to ya sahabi manzo Allah kamar wasiya. Qala, sai ya ce awwalu ma yuntin min al-insan, farkon abin da na ji manzo Allah ya faɗa zai riɓe, zai yi ɗoyi, zai fara wari a jikin ɗan adam, batnuhu shine tumbinsa, cikinsa. Idan aka saka a rami a kabari, farkon abin da zai fara ɗoyi da wari a jikinka shine tumbinka. Faman istata'a alla ya'kula illa tayyiban falyaf'al, duk wanda ya tabbatar da zai iya yin ƙoƙari ya zama bai ci abu ba sai mai kyau, sai halali, to ya tabbatar da ya ci halali, ya ci mai kyau, ya ci halali, abin da ba haramun ba. Wa man istata'a alla yuhala bainahu wa bainal jannata bi mal'i kaffahu min damin ahraqahu falyaf'al, duk wanda ya tabbatar da zai iya ba wa kanshi kariya daga shiga wuta da gwargwadon abin da bai kai tafin hannun jini ba, to ya tabbatar da yayi. Wato abin da yake nufi shine kada ka yadda a samu an je kiyama ka taɓa zubda wani bawan Allah jinin shi, ko da jinin bai wuce tafin hannu ba, saboda wannan jinin da ka zubar masa zai iya hana ka shiga aljanna. In dai ka taɓa jiwa mutum ciwo da gangan, ka zubda masa jini da gangan, ko da bai mutu ba, to wannan jinin da ka zubda musulmi ko ka zubda mutum zai iya hana ka shiga aljanna. Yace idan ka za ka yi ƙoƙari, idan za ka iya iyayenka ya zama baka zubda jinin mutum ba, to ka iyayenka kada ka zubda jinin mutum, kada ka yi. Allah ya sa muna ganewa. Akwai wani magana da malamai su ma suna cikin shugabanni, su ma suna cikin wannan hadisin. Malamai su ma suna cikin hadisin, su ma shugabanni ne. Akwai magana da take cikin Hayatus Sahaba, Hayatus Sahaba na Muhammad ibn Yusufin, juzi na 3 shafi na 13, a babin da yayi babu ikramul ulama'i wal kibriya wa ahlul fadli, babun karrama malamai Da jagorori manyan mutane da kuma wanda Allah ya ɗaukaka su a cikin al'umma. Kai talaka da kake ƙarƙashin su, ana so ka girmama su, ana so ka darajanta su, ana so ka ba su mutuncin su, tunda su ma manzo Allah ya ce su maka adalci, su kare maka haƙƙinka, su kiyaye maka mutuncinka, su ma kaza, su ma kaza. To kai ma talakan, to musulunci kuma ya ɗaura ka naka musu biyayya, wannan wajibi ne akan ka. Allah ya sa mun gane. Watan Ibn Asakir ya rawaito magana daga Ammar ibn Abi Ammar daga Zaid ibn Thabit, yake cewa rakiba yawman, wata rana Zaid ibn Thabit yake cewa rakiba yawman fa akhadha Ibn Abbas radiyallahu anhu bi rikabihi. Zaid ibn Thabit ya hau abin hawansa, sai kanin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Abbas sai ya zo ya kama igiyar akalan dokinsa. Sai amma Zaid ibn Thabit sai yake cewa tanaha ibn amma Rasulullah, ya ce kauce mana ya dan baffan Annabi, sake min akalar dabbata. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce haka za umirna an naf'ala bi ulama'ina wa kibara'una. Wannan da na riƙe akalar raƙuminka in ja ka kana sama, haka aka umarci mu mu girmama malamanmu, mu girmama manyanmu. Faqala Zaidu, Zaid bin Sabit sai yake cewa arini yadaka, ya kai dan Abbas, miƙo min hannunka. Abdullahi dan Abbas sai miƙa masa hannunsa yana saman doki, fa akhraja yadahu, sai cire hannunsa a cikin alkyabbarsa, sai kama hannun Abdullahi dan Abbas, sai sumbanci hannun Abdullahi dan Abbas, ya ce haka za umira an naf'ala bi ahli baiti nabiyina, mu kuma haka aka ce mu yi wa iyalan gidan annabinmu. Tunda ni ka girmama ni a matsayin na malaminka, to mu ma an ce mu girmama iyalan gidan ahlul baitin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai ruwaya da aka samu daga Abi Umama al-Bahili, yake cewa bainama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hu Abubakar wa Umar wa Abu Bakr bin Jarrah. Yace wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tare da Abubakar ibn Siddiq, Abubakar Siddiq da Abu Bakr ibn Jarrah radiyallahu anhum fi nafarin min ashabihi, cikin tawagar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka kawo wani koko, wannan kokon fihi sharabun, a cikin sa akwai abin sha. Fanawalahu Rasulullahi Aba Ubayy ibn Jarrah. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai miƙa wa sahabinsa Abu Ubayy ibn Jarrah. Sai Abu Ubayy yake cewa ya manzo Allah, kai ya fi cancanta ka fara sha. Sai manzo Allah ya ce ka karɓa, ai na baka. Sai ya ce a ya manzo Allah, kai ya kamata ka fara sha. Sai Abu Ubayy ibn Jarrah ya karɓi wannan abin ya sha har sai da ya koshi. Fa qala nabi Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ishi fa inal barakata fi akabirina. Manzo Allah ya ce ka sha saboda albarka tana cikin girman manyan mu. Abu Bakar Jarrah ga ai babba ne, dattijo ne. Manzo Allah sai mika masa matsayin shi na babba. Manzo Allah sai ya ce ai albarka tana cikin girman manyan mu, karɓa tunda kai ne kafin mu yawan shekaru, kai ne babba a cikin mu kafin mu shekaru, karɓa ka sha. Shi yasa manzo Allah sai yake cewa dukkan wanda bai girmama manyan mu, bai jin tausayin ƙananan mu, Annabi ce ranar tashin kiyama bai tare da mu. Laisa minna man lam yarham sagina wa yuqir kabirana, bai tare da mu dukkan wanda bai girmama manyan mu, bai jin tausayin ƙananan mu. Annabi sai ya ce karɓa ka sha saboda kai ne babba kafi mu shekaru. Akwai magana da Imam Muhammad Usaimin yayi a cikin sharhin Sahih Muslim a wannan kara, amma juzi na 5 shafi na 143, yake cewa inal ulama min ulil amri, malamai su mana daga cikin shugabanni da idan ba su kiyaye dokokin da Allah mai sarki ɗaura a kansu ba wajen ba wa al'umma ilimi nagartacce da gaya musu gaskiya ba, to su ma Allah maɗaukin sarki zai musu horo irin horon da yawa shugabanni na hana su shiga aljanna ran tashin kiyama. Me yasa? Yace ga Allah yana cewa walau radduhu ila rasuli, idan da a ce idan rigima ta faru mutane za su maida abin da ya taso na rigima tsakaninsu na saɓani zuwa ga manzon Allah, wa ila ulil amri minhum, kuma su maida hukunci zuwa ga ma'abota al'amari cikin su kenan shugabanni da ke cikin su, la'alimahu alladhina yastanbidunahu minhum, da malamai sun san abin da za su zaƙulo cikin abin da Allah ya faɗa, manzo Allah ya faɗa na saban da aka yi ce wannan abin halal ne ko haram ne. Anan sai yake cewa wala shakka ana ulama min wulatul umuri, ya ce babu shakka babu kokonto malamai suna daga cikin jagororin shugabannin al'umma, li'annahum yatawallawna amran nasi bi bayani shari'ati wa da'wati ilaiha. Su jagorancin da Allah ya ba su shine suna kula da al'amuran shari'ar musulmai, kuma suna wa mutane bayani dalla-dalla kan shari'ar da Allah ya saukar, sannan kuma suna kira zuwa ga zuwa bi Allah. Sannan Kuma suna babu shakka yake cewa babu wani shugaba da zai iya tabbatar da shari'a a cikin al'umma face sai ya hada da shugabanni, wajen shugabanni su dinga gaya masa a waje kaza ga abin da ya dace a yi, a waje kaza ga abin da Allah ya ce a yi, a waje kaza ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi. Malamai, afwan, astaghfirullah, malamai dole shugabanni su aiki tare da malamai wajen malamai su dinga musu bayanin a waje kaza ga abin da Allah ya ce a yi, a waje kaza ga abin da ya dace a yi, a waje kaza ga abin da ya dace a yi. Shi shugaba shi zai tabbatar, shi kuma malami shi zai faɗi mai dace a yi. Yanzu da aka samu wata ƙadiya ta taso, ba ta da aya, ba ta da hadisi, hukuncin ya za a yi da ita? To malami ne zai yi bayani. Malami ne zai bayani cewa ga abin da ya kamata a yi, ga abin da ya dace a yi. Allah ya sa mun gane. Yanzu kan misali, kwanakin baya wani DP, wani DCO ya kira ni, yake ce min sun samu wani case ne, ba su san wani hukunci za su yi akai ba. Wani aka kamo ya sace wani al'aurarsa. Sai yanzu ina ka samu aya akan wannan? Ina aya akai? Ina hadisi akai? Wani an kamo shi ya sace wani gabansa. Yanzu wani hukunci ya dace a masa misali. Kaga irin wannan abin, kaga walau radduhu ila rasul ila ulil amri min la'alimahu alladhina yastanbidunahu minhu. To sai malami ya tsaya ya ga wasu nasosi, ya ga wasu ayoyin, ya ga wasu hadisan, ya duba al-mafsada, ya duba kaza, ya duba maslaha, ya duba barnar, ya duba kaza, ya duba kaza, sai ya ce to abin da ya dace shine a masa kaza. To shi shugaba dole sai ya dinga aiki da waye? Da malami wajen tabbatar da abin da yake kan mutane. Allah ya sa mu gane. Duk duniya wanda daga cikin magabata yake cewa ba abin da ya bata duniya illa mutane guda uku. Yace wa hal afsada ad-dini illa al-muluki. Mutane guda uku. Wa ya bata addini ne a duniya gaba ɗayan ba sarakuna ba? Wa ahbari su'in, da mugayen malamai, wa ruhbana, da masu bauta babu ilimi. Su suka bata mutane addinin su. Zaka samu mutum wa rahabaniyatan ibtada'uha, zaka samu ya wuni yana sallah, ya kwana yana sallah, ya wuni yana azumi. Wani sai ya tsammanin wannan Allah ne ya ce ayi. Shi yasa Allah ya ce wa rahabaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillahi fama ra'aha qari'ayatiha. Za ga wani saboda san ibada sai dinga kirkiro wasu abubuwa yana saka a cikin musulunci saboda yana son ya ga ya bauta wa Allah. Ganin wannan sai mutane su ɗauka Allah ne ya ce ayi, saboda shi mai bauta ne, sai bata mutane addinin su. Wani kuma sai kuma a samu mugayen malamai. Yasa Allah ya ce kunu rabbaniyina. Idan mutum ya zama malami, ya zama malami rabbani, ya zama bima kuntum tuallimuna alkitaba bima kuntum tadrusun. Ka je kai karatu sannan ka karantar. An gane? To idan malami bai karatu kuma yana so ya sa rigar malinta ya malinta, sai ka samu barnarsa zai fi didansa yawa. Sai kuma abin nan mulukil jur, sai kuma a samu shugabanni azzalimai mugaye. Ka duba irin sa Hajjaj ibn Yusuf Saqafi da shi wannan Ubaydullah Ibn Ziyad da muka magana a kansa, abu kaɗan sai ce a kashe mutum kawai, abu kaɗan a kashe mutum, abu kaɗan a kashe mutum. To duk wanda suka bata mutane addini, ya ce wayannan dangi guda uku ne: ulama'i su'in, ahbaru su'in, muluki su'in, suka bata mutane addini. Allah karfa mana asiri. Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin littafin sa Kitabur Ruh a shafi na 302 yayi magana, ya ce yayi magana wani fasali, ya ce faslun al-farqu baina hubbir riyasa. Akwai bambanci tsakanin san shugabanci wa hubbul imara, da san jagoranci, lidda'awati ila Allah, wajen kira zuwa ga addinin Allah. A cikin malamai shi akwai bambanci. Akwai idan malami yana son shugabanci, to yanzu abin da yake mummunan aiki ne. Idan malami shugabanci yake so, wani azzammu ne, mummunan aiki ne. Amma idan malami yana neman jagorancin al'umma, ya ce wannan mamduh abun so ne. Mu gane me bambanci tsakanin, ya ce alfarqu bayna ta'zim amrillah wan nusi lahu wa ta'zimun nafs wa sa'i fi khatiha, fa inna nasirillahi almu'azzim lahu almuhibb lahu yuhibbu an yuta'a rabbahu. Duk mutumin da ya zama shi malami ne amma yana neman ta'azimu nafsahu, kansa yake so kawai ya girmama, shi so yake zama ya nuna kansa shi wani ne, wa sa'i fi khatiha fi hazziha, kullun kokarinsa shine a matsayinsa na malami, kullun kokarinsa shine ya ga shi a karan kansa wani irin matsayi zai samu shi ma kansa, ba addinin sa yanzu yake duba ba. Wannan magana Allah muke yi. Shi malamin yana duba shi kansa, shi ya zama wani, shi a ce shi wani, shi ya zama wani.
Yace to wannan abin da yake shine hubbur riyasa, shugabanci ma kansa yake nema. An gane? Amma yake cewa fa inna nasiha lillah. Amma idan mutum ya zama ƙoƙarin sa kullun yana yin nasiha ne abu Allah, almu'azzim lahu, wanda shi ma girmama Allah yake yi yasa yake cewa abu Allah, burinsa shine an yuda'a rabbahu, yaga ya karantar da mutane su yi wa ubangijinsu da'a, fala ya'si, yana nasiha kada a saba wa Allahnsa, wa an takuna kalimatu hiya al-ulya, ya zama kalmar Allah ita ce kullum a sama, wa an yakuna dinu kulluhu lillah, addini gaba ɗaya ya zama na Allah ne ba abota wa kowa sai Allah, wa an yakuna al-ubbad mumaththilina wa amirahum mujtanibina nawahihi, bayin Allah kullum yana so ya daura su akan su wa Allah biyayya, kada su saba wa Allah. Faqanna sahallahu fi ubudiyyati, yanzu a nan abotarsa shi malamin a da'awar da yake bautan Allah yake yi, wannasi khalqahu fi da'wati ila Allah, sannan yana wa bayin Allah nasiha wajen su bi Allah. Shi malami ya zama kullum burinsa shine ya za al'umma su bi Allah, kada su saba wa Allah, su kiyaye dokar Allah, kada su fusatar da Allah, su kusanci Allah, kada su nisanci Allah. Ya zama malami kullum wannan shine bukatarsa, kullum wannan shine burinsa, ba ga kanshi yake kira na a girmama shi ba. Wannan ya ce fa huwa hibbul imamati fi din. Yace a nan zaka samu shi malamin abin da yake yi na nuna wa al'umma hanya, zaka samu da al'umma suna da kansa a matsayin shugaba. Ya karantar da al'umma, ya ce su bi Allah, kada su saba Allah, al'umma za su na ganin shi a matsayin jagora fi din. Bal yas'al rabbahu an yaj'al muttaqina imama. Yace kai a nan ma kan ya dace ma idan malami ya zama haka ya dinga roƙon Ubangiji ya sanya shi zama shugaba ga masu kiyaye dokokin Allah, tunda ya ce ayi to ya kamata ya fara yi kafin al'umma su biyo bayan sa. Haka ne? Lima taquluna ma la kabura makta inda Allah an taqulu ma la. To daka in yana nasiha yana cewa ayi a bari, to shi zai fara yi, shi zai fara bari. Wanda daga cikin magabata almajirai suka ce akarmakalla ya kamata fa a mutane nasiha akan su yanta bayi, saboda kaga bayi sun yi yawa, mutane suna cikin bauta, su ayi nasiha mutane su dinga yanta bayi saboda a cire mutane daga bautar bayin Allah zuwa bautar Ubangiji. Sai ya ce ba matsala, zan musu nasiha in Allah ya yarda. Su mutane suna tsammanin an jima kaɗan an zo karatu malam zai yi ruwan ayoyi da ruwan hadisi akan ayyanta bayi. Sai suka ji malam shiru. Sati ya wuce shiru, sati biyu ya wuce shiru, sati uku ya wuce shiru, wata ɗaya shiru. Sai ga lokacin ya tafiya malam bai yi nasiha ba. Kuma abu ne wanda al'umma suna kwaɗayin ya kamata a yi nasiha akai ayi. Bayi sun yi yawa. Rana ɗaya sai an zo karatu sai ya ce to jama'a yau karatunmu za mu yi nasiha ne akan ‘yanta bayi. To ka sa almajirai. To amma karmakalla tun wata kaza da muka maka magana sai yau ka samu dama? Sai ya ce eh, sai yau na samu dama. Ya ce dalili shine a lokacin da kuka magana ba ni da kuɗin da zan yanta bawa, sai da na bari na tara kuɗi, na tara kuɗi, na siya bawa na yanta, sannan zan yi magana bayan Allah su ma su yi. Ya kamata sai na fara sannan sai in sa a yi. Yanzu kaga idan malamin ya ce a yi, bayan ya yi, al'umma za su samu ƙarfin gwiwa yi ko ba samu ƙarfin gwiwa ba? Amma sai ya ce a yi shi bai yi ba. Aka yana da kuɗi ga bayi a gindinsa mutum 20, 30 ko 10 duk bayinsa ne. Yana cewa jama'a yanta bayi. Allah na cewa fakku raqaba aw it'amu fi yawmi zi masgaba. Manzo Allah ya ce wanda yanta bawa gwargwadon gaban jikinsa Allah zai yanta shi ma zuwa wuta. Amma ga bayinsa duk ana kallo suna zaune bai yanta ko ɗaya ba. Mutane za su kowa a zuciya ya ce a shi me yasa bai yanta nashi ba? Amma sai ya zo ana zaune ana kawo sai ce kun san wannan bawa na ne ƙwarai da gaske, wannan ma nawa ne, eh, wannan ma bawa na ne, eh, gaba ɗayan su na yanta su liwajhillah, na yanta su fi sabilillahi. Bayan yayi wannan sai ya ce to al'umma ya kamata muke yanta bayin mu. Yanzu da Allah ya zabar ko bai zabar ba. Shi yasa Ibn Qayyim sai yake cewa idan malami ya zama rabbani na Allah yana yin aikin al'umma suna gani yana yi. Tahiyatul masjid ana gani yana yi, duha ana ganin yana yi, azumin litin da alamis ana ganin yana yi, tasu'a da Ashura an ga yana yi, ayyamul bid an ga yana yi. Idan bayin Allah suna ganin yana yi kuma sai ya ce ayi, za su zama wannan malami zama su musu jagora wajen yin aikin alkhairin. Ya ce kar ayi zina, ba kama shi na zina ba. Ya ce kar ayi caca, ba kama shi na caca ba. Ya ce kar ayi luwaɗi, ba kama shi na yi ba. Ya ce kar a sha giya, ba kama shi na shan giya ba. Duk abin da yake cewa kar ayi, kar an ga baya yi. Kaga ya zama jagora wajen shi baya yi, da haka ya kai ya ce al'umma su yi, kuma ya kai a ce al'umma su kwaikwaye shi wajen tunda shi ma baya yi.
Ibn Qayyim sai ya ce yanzu a nan shi yana zama lil muttaqina imama ne, yana zama jagora ne ga masu kiyaye dokokin Allah, yana yi kuma yana cewa a yi, kuma yana bari yana cewa a bari. Yace kai wannan kan har ma ya dace malami ya nemi ya zama shugaba ga masu kiyaye dokokin Allah, ya kai ma ya nema, ya kai ya zama. Fa iza habba hadha al-abd ar-ra'i ila Allah an yakuna fi aynihim jalilan wa fi qulubihim muhayban wa ilayhi muhabbiban wa an yakuna fihim muta'an likai ya'tammu bihi. Yace idan malami ya zamanto a idan al'umma, ya zamanto a kiran Allah da yake yi, sai ya zamanto mai daraja a idan al'umma, yana kira zuwa ga addinin Allah. Fa idza habba hadha al-abdu da'i ila Allah, idan wannan bawan da yake kira zuwa ga addinin Allah, malami mai karantarwa sai ya so ya zama an yakuna fi ayyim jalilan, a idan mutane zama yana da daraja, ya so haka a ransa, a idan mutane zama yana da daraja, wa fi qulubihim muhaiban, a zuciyar bayan Allah ya zama yana da kwarjini, wa ilaihim habiban, a zuciyarsa ya zama suna kaunarsa suna son sa, wa an yakuna fihim muda'an, ya zama suna masa da'a cikin abin da ya ce ku yi Allah dan Allah ya ce a yi, ku bari dan Allah ya ce a bari, likai ya atammu bihi, dan su yi koyi da shi, shi ma yayi, shi ma ya bari. Wa yattaqu athar rasulullah, sibibi inda manzo Allah ya daga sawunsa, saboda shi ma yana bin manzon Allah ne saboda kafa yi, yana bin annabi ne, shi ma sai ce ni ma ku biyo bayana saboda ni ma na bi annabi. Sannan lam yadurhu zalika, ya ce wannan abin da ya so na al'umma ya ga inda ya daga kafa wajen bin annabi, su ma sun sa kafa inda ya daga kafa, ya ce wannan abin da ya ba abin zargi ba ne. Misali yanzu malami sai ya tashi, yanzu muna tashi a karatu sai malami ya tashi ya walaha, da malami ya walaha a nan sai ya ce al'umma da Allah kara fita masallaci a dan tsaya yayi walaha, sai aga ya juya yayi kabbara yayi walaha. Yanzu kaga abin da yasa ya ce al'umma su bibiye shi wajen yi sunnar manzon Allah ko kuma ba sunnar Manzon Allah ba? Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gane? Litinin sai ya ce jama'a da Allah na Litinin dukkan mu mu daure mu tashi da azumi, gashi ma gari an yi ruwa, gari ba zafi ba rana kaza kaza, in Allah da nima zan tashi da shi, zan ma tunatar da mu Allah da Allah da daddare akan cewa mu tashi da azumi. Shi ma yana yi, ya ce al'umma su bibiye shi wajen yi sunnar Manzon Allah ko ba sunnar Manzon Allah ba? Yace to idan yayi wannan ya zama jagora wajen yana yi dan al'umma su yi, yana yi yana kiran al'umma, kuma yana yi dan ya ji al'umma su yi. Yace wannan abin so ne saboda yana karanta da sunnar Manzon Allah ne. Li'annahu da'in ila Allah, saboda abin da ya ce su yi kira ne zuwa ga Allah, kuma sannan kira ne zuwa ga wa Allah da'a, kuma a bauta wa Allah shi kadai. Ya zama abin da zai ke nuna musu na shi yana yi dan su yi wani abu ne zai dinga taimaka musu wajen bin Allah. Shi yasa Abu Hurairah wata ran ya je wani gari sai ya ce jama'a ku zo usalli lakum salata rasulullah, ku zo in muku sallah irin yadda manzon Allah yake yi. Ba sallah yayi nabi yayi yi ba, amma yana so ya koya musu. Yanzu wannan Abu Hurairah ba jagoranci yake musu na sibbi irin tafarkin manzon Allah ba. Shi yasa Allah madaukin sarki ma a cikin suratul Furqan aya ta 74 ya ce wallazina yaquluna rabbana, da kuma bayina wanda suke cewa ya Ubangijinmu, hablana, hore mana, min azwajina, daga cikin matayenmu, wa zurriyatina, da zurriyanmu, ƴaƴanmu, qurrata ayun, Allah ka hore mana masu faranta mana zuciya, waj'alna lil muttaqina, waj'alna lil muttaqina, Allah ka sanya mu zamanto jagorori ga masu kiyaye dokokin Allah. Kaga ai roƙa suka yi, rabbana, roƙo suka yi, suka ce ya Allah ka sanya mu zamanto jagorori ga masu kiyaye dokokin Allah. Allah sai ya kalli wannan addu'ar sai ya ce ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru. Wannan Allah ya ce zan ba su gidan aljanna saboda haƙurin da suke wajen kiran mutane a zo a bi Allah, kada a saba wa Allah, kuma suke nuna wa al'umma abin da za su bi Allah sau da ƙafa. Wannan abin yasa Allah ya ce to wahalar da suka sha, ɗawainiyar da suka yi, jagorancin da suka yi, Allah ya ce sakamakon shi ya kamata ba su gidan aljanna. Allah sa mun gane magana Ibn Qayyim. To amma sai yake cewa dukkan mutumin da ya zama a riyasa, shi ba wai addinin yake so ya jagoranci al'umma a kai ba, ba al'ummar yake so ya jagoranta akan addinin su ba, ba wannan bace matsalar sa. Shi abin da yake a matsayinsa na malami shine shi a ga girman sa. Mun gano sannan baya nuna wa al'umma abin da zai kusantar da su ga Allah. Ko da malamin ne bai yin abu da ya zama jagora ma al'umma, shi dai a burinsa shine shi din a girmama shi, shi din a san cewa shi din kaza ne. Yanzu kaga ba yana yi dan al'umma su kusanci Allah dan su bi Allah ba, yana yi dan mutuncinsa da ransa da rayuwarsa. Shi yake ƙoƙarin jawo wa kanshi mutunci, ba wai da addini ya mutunci ba. Yace a nan abin da yake a riyasa ne almazmuma, abin ki ne. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka tsare mu. Sannan Ibn Qayyim yake cewa duk malamin da ya zama wani ce ɗabi'arsa kullum ƙoƙarinsa shine ya al'umma za su bi Allah. Yace to ya dace a wajen Allah ma wahiya, yani Allah masarki ya bashi almanazil alaliya, Allah ya bashi gida maɗaukaki a gidan aljanna. Saboda me yasa? Duk abin da bayi suka yi a ƙasan sa, Allah yana bashi lada, saboda shi ya nuna musu. Man sanna sunnatan hasanatan fi islam falahu ajruha wa ajru man amila biha. Shi ya dinga jagoranta su, yana nuna musu, yana cewa su yi, yana cewa su bari. Wannan jagorancin da yi al'umma duk lokacin da suka yi ko lokacin da suka bari, Allah madaukakin sarki zai bashi lada. Akwai hadisi da yake cikin Sahih Bukhari, hadisi na 7142, hadisin Anas dan Malik, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce isma'u wa ati'u, ku ji maganar shugabanninku, ku yi biyayya ga shugabanninku. Wa in ista'mala alaikum abdun habashiyyin kana ra'suhu zabiba. Manzala ce koda wadda aka sa muku a matsayin shugaba, a matsayin jagora, a matsayin gwamna, a matsayin shugaban ƙasa, a matsayin waye, manzala ce koda ya kasance bawa ɗan Ethiopia, kaga bawa ɗaya baki ɗan Ethiopia, ra'suhu zabiba, manzala ce kanshi yayi cibiri cibiri kaman zabibi, kaman busasshen inabi, saboda yadda ma yake bai da kyan gani kansa koda yayi cibiri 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 cibiri. Manzo Allah ya ce sai aka ce wannan yanzu yau shine gwamnan ku, wannan shine shugaban ku, wannan shine kansilan ku, wannan shine kaza. Manzo Allah ya ce ku ji, ku masa biyayya, ku masa da'a, koda kuwa bawa ne, koda kuwa kanshi yayi cibiri cibiri. Manzo Allah ya ce ku masa da'a, ku masa biyayya, wajibi ne. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari a juzi na 13 shafin 183 yake cewa wannan fa ana magana akan al-imaratul amma ala al-balad, koda kuwa a ce an sa shi shine gwamna na gari gaba ɗaya, dole a masa biyayya. Yace wal imamatul khassatu fi salati, ya ce haka ma koda a ce an sa shi shugabancin sallah ne a masallaci, sai aka ce yanzu wannan bawa ne dan Habasha, kanshi ya ci cure, amma shine limamin masallacin nan, ko shi limamin masallacin harami, ko shi limamin masallacin kaza, an yadda shine liman. Yace to wajibi a masa biyayya, wajibi a matsayinsa na shugaba na masallaci, wajibi a masa biyayya. Sannan fita a yi faɗa da shi, ya ce a yi aƙi abin da bai saba Allah ba, a bari a ƙi bari, ya ce wannan in ka saba masa ka saba Allah ne, saboda manzo Allah ne ya ce a masa me biyayya, asma'u wa ati'u, ku ji kuma masa biyayya. Akwai hadisi daban yana cikin Sahih Bukhari shi ma, hadisi amana da karan daga Abdullahi dan Abbas, hadisi na 7143, yana Sahih Muslim hadisi na 1849. Manzo Allah ya ce man ra'a min amirihi shay'an, duk wanda ya ga shugabansa na koli ko shugabansa na ƙasa, kenan ko shugaban ƙasa ko gwamna ko kansila ko bulama ko lawan ko limamin masallacinka yayi wani abu wadda istanfakarihahu, yayi wani abin da kai ranka baka so, ka yayi abin amma kai sai ka bai maka ba wannan abin, wannan abin da shugaba yayi gaskiya kai bai ma ba. Manzo Allah ya ce falyasbir, kai wadda ake shugabanta annabi ce kai haƙuri, kai haƙuri. Fa innahu laysa ahadan yufariqul jama'ati shibran. Annabi ce ba za a taɓa samun mutum ya bar ƙarƙashin jagoranci da yake kansa gwargwadon taƙi ɗaya ya ce kai ni ba zan wa gwamnan nan biyayya ba, ni ba zan masa da'a ba cikin wannan abin da ya ce. Ai manzo Allah ya ce kar idan ka fita gwargwadon taƙi ɗaya fa ya mutu, in ka kuskura ka mutu kana wannan fita a cikin ƙarƙashin bin sa ɗin, illa mata mithl jahiliya. Annabi ce wallahi in ka mutu kai mutu a irin ta jahiliya. To shikenan. Muhammad Usaimin a sharin da yawa Sahih Muslim juzi na 6 shafi 215 ya ce hadha fihi dalilin ala wujubil bai'ati lil Imam. Wannan yana mai cewa wajibi ne a wa shugaba mubaya'a ala kulli halin, a kowane yanayi. Wa man mata wa laysa fi unuqihi bai'atan. Uthaymin ya ce duk wanda ya mutu a wuyansa babu wani bai'a, babu wani cappa da yayi, fa mata mitil jahiliya, yayi mutuwa irin ta jahiliya. Wa in kana Imamu za ma'asi za asin, ko da ko ya zama shugaban nasa mai sabo ne, hatta law salata wa huwa ya'lamu al-fawahish, ko da a ce shugaban naka yana yin alfasha, yana zina, yana caca, yana shan giya, wal kaba'ir, yana manya manyan zunubai, fa inal wajib an yakuna fi unqihi bai'a. To kai wajibin ka ƙarƙashin kai wannan shugaban naka ya zama akwai baya da ka masa.
Li'annaka law lam taf'al, in har baka yi masa mubaya'a ba, la mutta mitil jahiliya, zaka mutu mutu irin ta jahiliya, walakin fi asr al'an. To amma Usaimin sai ya ce to yanzu a zamanin mun nan laisa hunaka imamun am, babu shugaban musulunci ga na duniya, akwai? Babu. Wala hadha, ya ce tunda babu shugaban musulunci na duniya irin lokacin da aka yi Usman bin Affan, Ali bin Abi Talib, Abubakar, haka shine shugaban duniya ba. Yace sai zama yanzu babu. Fa kullu qit'atin min al-ardi, Usaimin ya ce kowane yankin ƙasa alaiha amirun, kan wannan yankin ƙasan akwai shugaba, qad buyi alahu, an masa mubaya'a fi hadhihi alqita'a, wannan yankin ƙasan, fa huwa imam, to shine shugabanka. Yanzu gwamnan garin nan shine shugabanka tunda musulmi ne. Fauzan yake cewa wannan ƙuri'a da aka danna din daidai take a masa mubaya'a. Ah, to da ai da wannan ƙuri'ar ne aka zaɓe shi ji ai. To ƙuri'ar da ka dangwala ka ce ka yadda ya zama gwamnan ka, ai daidai yake da ka yadda ya zama shugabanka ai. To dole ka masa biyayya. Yanzu gwamnan ka wajibi kamar biyayya, shugaban ƙasar ka wajibi kamar biyayya, kansilan ka wajibi kamar biyayya, ciyaman local government ɗinka wajibi kamar biyayya, tunda an yi cappa ka masa cappa, ya ka yadda da shugabancinsa, shine shugabanka. Wannan shine maganar Wasalu Usaimin, Allah ya sa mun gane. Fa mathalan alladhina fi ghairi Saudiya, har ma Usaimin ke cewa yanzu misali wanda ba Saudiya suke ba, fi anaqihim bai'atan li a'immati baladihim, dukkan garin da kake, state da kake, ya ce fi anaqihim bai'ati a'immati baladihim, wuyanka, caffar da ke wuyanka shine shugaban garinka, ba ƙasa ba, shugaban garinka. Li'annahu min ahli hadhihi albalad, saboda ai shugaban naka dan garin ne ai, min ahli albalad, dan garin ne. Wa alaihi sam'u wa ta'a, ya ce wajibi ne inda an zaɓe shi direki da an masa mubaya'a, da haka dole ka ji abin da ya ce kai, abin da ya ce ka ji, kai masa da'a, abin da ya ce ka masa da'a, matuƙar wannan abin ba sabon Allah ba ne. An gane sannan? Yanzu ka yadda tunda gwamnan ka musulmi ne, ka yadda shine shugabanka, to shikenan kana da cappa. In ka mutu baka yi mutuwar jahiliya ba. Amma sai ka ce kai baka yadda gwamnan ka shugabanka ba ne, baka yadda shugaban ƙasar nan shugabanka ba ne, baka yadda sarkin Sokoto shugaban musulmi shugabanka ba ne, ka ce kai baka da shugaba kwata kwata, babu ruwanka, kai baka ƙarshen shugabancin kowa. In ka mutu, inji Usaimin ce kai mutuwar jahiliya. Hadisi na ƙarshe na cikin Sahih Bukhari, hadisi na 7144, yana Muslim hadisi na 1839. Abdullahi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sam'u wa da'a, manzala ya ce ka ji kai da'a alal mar'ul muslim, akan kowane mutum musulmi, fi ma ahabba wa kariha, abin da yake so ko yake ki, ya ji yayi biyayya, Annabi ce wajibi ne. Malam yi Umar bi ma'asiyati, matuƙar ba a sa ka saba wa Allah ba. Fa idza amara bi ma'asiyati, idan amma shugabanka ya ce ka saba wa Allah, fala sam'a wala ta'a, manzala ya ce a nan kada ka ji, kada ka masa biyayya. Shugaba misali yanzu sai ciyaman na jeren nan misali, sai zo ya ce a nan ya buɗe gidan karuwai, duk mutanen anguwan nan kowa sai ya je ya yi zina. Za mu ji za mu da'a? La sam'a wala ta'a, saboda ya umarce mu da mi? Sabon Allah. Sai ya buɗe sinima, sai ya ce mutanen anguwan nan da daddare baya so ya ga ko daga 8 ta yi kowa ya fito a gidansa, a je a shiga sinima a yi kallo. Akwai ji akwai da'a? Babu ci. Sai ya kafa mana rumfar caca, ya ce so yake kowa ya ƙware a karta, saboda zai kai mu competition na karta. Akwai ji akwai da'a? La sam'a wala ta'a. Amma sai shugaba ya maka umarni ya ce jama'a ran Asabar da Allah kowa kare fita sai ƙarfe 10, kamar satin da ya wuce, a je a share, kowa ya share ƙofar gidansa, kowa ya gyara anguwarsa. Wannan abin mai kyau ne kuma da kyau. To akwai sama akwai da'a. Mun gane? In yayi umarni da abin da ba sabon Allah ba ne, cikin sa akwai alkhairi ma al'umma, to amma a ji a masa biyayya. An gane? Amma sai ya ce a saba wa Allah, to manzo Allah ya ce la sama wala ta'a. Annabi ya ce a nan kada kai biyayya, kada kai ji, saboda ya ce ka saba, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Babu biyayya wa halitta wajen saba wa mahalicci. Allah ya ce a'a, a nan kuma sai mu ce a'a shugaba, wannan abin sabon Allah ne. Baka san caca ba kyau ba, sai ya ce a caca ba kyau ne, sai ka caca ba kyau ai. Allah sarki, ai ina Allah ya faɗa, sai a karanto masa aya. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan. Ayya Allah sarki ban sani ba ne ai, fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Sai ce ayya ai ban sani ba ne, a to babu matsala, shikenan zo wannan rumfara saukar da ita. An gano sana yi. Sai ya kawo ƙwaya ya ce ko a bashi ƙwaya ya sha. A shugaba nan ba za mu biya. Me yasa? Ai Allah ya ce a buguwa ne.
Buguwa ba kyau. Ayya Allah sai to shikenan shikenan. In dai a sabon Allah yayi, sai a ce a sai a masa bayani. Kuma sannan malamai suka ce ba cewa kai ba za a yi ba a yi zanga zanga, a'a. Malamai suka ce addinin musulunci addinin nasiha ne. Qulna liman qala lillahi wa li rasulihi wali za a ji a musu nasiha. Shugaba sai ya kawo wani abu na sabon Allah, ya buɗe gidan fim, ya ce kowa ya je, sai a ce a'a, to yanzu abin da za a yi, to mu zaɓa a unguwan nan su waye suke kusa, sai a ce ga su Malam Musa suna kusa da su, baba su kira dattawan anguwa, ga su wani kaza, ga su wani kaza, ga su Alhaji dattawan anguwa, ga su Malam Hassan dattawa, ya ce to ku haɗu ku nemi ganin sa. Sai a nemi ganin chairman local government misali ko gwamna, ce eh, mutanen anguwanmu ne suka ɗan yi korafi akan wani doka da aka sa a anguwa na cewa za a buɗe gidan sinima kuma kowa sai ya je gidan sinima, da haka mun zo ne mu maka nasiha. To sai a mai nasiha. Wannan abin da musulunci ya tsara kenan. Ba musulunci bai yarda da zanga-zanga ba kwata-kwata. Ibn Baz, Usaimin, duk malaman musulunci ba wanda ya ce ya yarda ai zanga-zanga. Musulunci faɗa yake da zanga-zanga. Shi shugaba musulunci ya a masa nasiha. Idan aka masa nasiha ya ji, shikenan. Idan ya ƙi ji, mutane su ce to shikenan, mu kuma gidan siniman ba za mu je ba. Shikenan ba? Eh, a masa nasiha ake so. Allah ya sa mun gane. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Shakisa.